Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya ce shi ma ba zai bari a dama babu shi ba, wato tafiyar AES. Shugaban ƙasar na Algeria Abdulmajid Tebboune a yau ya yi magana da manema labarai, inda ya yi nuni da ƙarfafa alaƙa tsakanin shi da ƙasashen AES, wato ƙasashen da suke makotaka da ƙasar shi. Ya ce ƙasashen AES, Mali da Burkina Faso da kuma Niger, musamman ma ƙasashen Mali da kuma Niger wanda suke makotaka da shi ƙasar tashi. Ya ce ba 'yan uwa bane ko ba makota bane ba, aminai ne wanda suke da matuƙar muhimmanci a zamantakewar ƙasar shi da kuma al'ummar ƙasar shi. Babu wani dalili da zai sanya ba za mu ƙarfafa alaƙar mu da ƙasashen AES ba, kuma dole ne mu duk mai yiwuwa domin mu ga alaƙar mu ta yi kyau ta kowane fanni, kama daga zamantakewa da kuma shige da ficewa. Wato al'amarin da ya shafi diplomasiya da kasuwanci da wasu abubuwa wanda maƙotakan ƙasashe suke gamawa domin su samu dacewa a ɓangaren ƙasashen guda biyu. A 'yan kwanakin da suka gabata, idan ba ku mance ba, dangantakar diplomasiya tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Mali ta yi tsami, wanda ya kai ga kowace ƙasa ta ma ambasadar ɗinta wanda yake zaune a cikin ɗayar ƙasar kiranye, inda ya koma cikin ƙasar shi da zama, wato babu wata alaƙa ta diplomasiya biyu bayan rikicin da aka ɗanyi tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai dai a ranar jiya ƙasar Mali ta tura sabon ambasadar, inda ya tura ya aika ya mika takardun gudanar da aiki ga shi shugaban ƙasar. Sai kuma a yau shugaban ƙasar da bakin shi ya fito yake nuna son barka da jin daɗi da yadda ƙasar ta Mali ta turo ambasadar ɗinta zuwa cikin ƙasar shi. Ya ci gaba da cewa wannan abin farin ciki ne, kuma babu wani abu da zai sanya ƙasashen wannan su juya mu baya ko mu juya musu baya. Duk wata rashin jituwa da aka samu to ta ɗan ƙanƙanin lokaci ce, duk za mu yi mai yiwuwa domin mu ga alaƙar mu ta yi kyau, kuma duk wani rikici mu ga mun magance shi. Wannan da yana zuwa lokacin da shi da kuma ƙasashen duniya, wato makwatan ƙasashe na Larabawa, kama daga ƙasar Tunisia da kuma ƙasar Maroc, suke ganin suna da damar da za su iya amshe mishi wannan ƙasashen daga alaƙa ko kuma kasuwanci da yake akwai tsakanin ƙasashen. Sai dai shugaban ƙasar ya ce duk wannan tatsuniya ce, babu wani abu wanda zai raba shi da wannan ƙasashen. Kuma rashin jituwa ne kawai ko kuma rashin fahimtar juna ne, amma a wannan lokacin muna da matuƙar fahimtar juna tsakaninmu da ƙasashen. Ku saurari kaɗan daga cikin jawabin da ya daga bakin shi, za mu ƙara yi muku bayani daga baya.
Je pense que nos frères maliens ont compris que l'Algérie était un frère, que l'Algérie n'était pas uniquement un voisin. Et que l'Algérie n'a jamais tenté en quoi que ce soit d'imposer quoi que ce soit à nos frères maliens et encore moins de les exploiter. Ils le savent maintenant. Niger, kif kif. Ah, maintenant, il y a un troisième larron qui perturbe, qui lâche des fake news, qui lâche des trucs. Bon, الصح هو اللي يسود. La vérité finira par triompher. حنا c'est l'AES existe, est une entité. Il faut travailler avec. Faut travailler avec. ما عندنا حتى عندناش يعني مشكل جوهري. كان بالنسبة لشقائنا في المالي les accords d'Alger. Les accords d'Alger, s'ils veulent que ça reprend, ça reprendra. Ça, ils veulent pas, الله يسهل عليهم. C'est les accords d'Alger ne sont pas faits pour une immixtion de l'Algérie dans les problèmes internes du Mali, non. C'est un médiateur fraternel, c'est tout. Et je crois qu'ils le
Masu iya magana daman sun ce waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi, shi ya sanya maka sanya muku ko ka saurari bayanin daga bakin shi, saboda a cikin mabiyanmu akwai da dama wanda suke fahimtar yaren Larabci da kuma wasu yarurrukan. To kamar da yadda kuka ji, 'yan jarida sun mai tambaya akan cewa me yake kallo ko kuma me yake hasashe akan alaƙar shi da ƙasashe wannan makwabta. Ya ce ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar ba makwata ba ne kawai, aminai ne wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin ƙasar shi. Kawai wasu 'yan jarida da kuma wasu masu yaɗa farfaganda na ƙasashen ƙetare su ne suke hura ma abun wuta, wato rikicin bai kai yadda ake yayatawa a kafafen yaɗa labarai ba. Ya ce kamar da yadda kowa ya sani, kafafen yaɗa labarai suna daga cikin mutanen da suke ruruta abin da bai kai ya kawo ba su maida shi babban abu wanda yake ake gani kamar wani abu ne wanda yake da tarin yawa, amma kawai dai wata rashin fahimta ce dama ma, kuma a wannan lokacin an daidaita komai, tuni an ma tukar hanci, wanda a wannan lokacin akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin ƙasashen. Za a ci gaba duk abin da aka saba, haka zalika za a cimma wasu sababbin abubuwa wanda ba a cimma a kwanakin baya ba ma. Sai dai duk da wannan alaƙar da aka yi ko kuma da wannan bayanin da yi, har zuwa wannan lokacin babu wata sanarwa wadda ta aka fitar akan abin da ya shafi 'yan ƙasashe, wato migrant ko kuma 'yan cirani wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Algeria wanda suke fitowa daga cikin ƙasashen na AES. Shin ko kuna ganin wannan kalaman nashi zai sanya a samu sauƙi a wannan ɓangaren, ko kuma dai kawai za a samu sauƙi ne a ɓangaren diplomasiya da kuma kasuwanci da al'amura na gwamnatoci?